Suna Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda muka gani ko kuka kai kallo, a yanzu haka ina jami'ar Dambe tare da Mamman Bashir Ɗan Liti, shugaban gidan wannan dambe kuma chairman da wannan dambe. Zan iya cewa shine ma wato idan aka yi magana ana neman wato VC a jami'a, tare nake da shi. Mamman Bashir Ɗan Liti, barka da kasancewa da kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka san ita jami'a tana da VC wanda ake cewa shugaban makaranta.
Gaskiya.
To jami'an nan dai ga shugaban makaranta ma tare da shi. Duk da na ji ɓamɓare ya fara cewa ai akwai jami'a can kaza da ila can ko dai poly ko college of education cikin da, amma dai jami'a tana nan.
A to, ka san ai gwanin doki wanda ke kansa. Gwani doki wanda ke kansa, ka san kowa zai ce jami'a ce.
Gaskiya ne.
Ala Zuma ma ce jami'a ce.
A shi wani
Wanda kyau sun ce jami'a ce. To duk yanda ka sani dai, ai kowa ita duniya na so ake a karanta a gani. Wace jami'a take da littafai, wace jami'a take da karatu.
Wato ina ABU Eh, akwai quality.
Wani ka san a quality. Akwai quality, ko ba gane ba? Yanzu ka ce Wudil da sauran jami'a Aminu Kano da Zaria. Yawa, to kaga duk daban-daban ce, da ita ma Sule ka san daban-daban ce.
Ko da jami'u ne amma
Ko da jami'u ne, amma kwalin sa ai daban-daban. Akwai kwalin da zaka fitar da shi a duniya a ce wannan kwalin gaskiya ka kai.
Shi yasa an kai rubuta jarabawa ka zaɓi, in zaka zaɓi makaranta ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan.
Wannan ya zaɓi wannan, ya zaɓi wannan. Idan kana son higher quality, dole ka nemi babban jami'a.
In ka da ƙoƙarin ka kenan.
Yawa.
Wato wanda ya da ƙoƙarin shi yake zuwa a baje ta.
Yawa, wanda bai da ƙoƙarin shi ba za mu da karamar jami'a, sai ya ɗan yi digirin sa half half, sai ya koma gida. Ya zauna.
Tambaya biyu ko uku gare ni gare ka. Na farko, kana sa wasanni akai akai. Zan je magana dawo da garkuwancin da ake ganin cewa fa Ɗan Liti kusan soke ala dole fa garkuwancin da yanzu sai ya dawo garkuwancin da shi na da ya tsaya tsayin daka. Zan zo wannan mu zo tukunna, zan ji dalilin na wannan. Kana sa wasa akai akai babu kakkautawa, kuma wasan kamar baka iyakancewa, ko wasa duk wanda idan ka shirya ana yi da kai. Me yake jawo ra'ayin kake irin wannan shirya wannan wasannin da kai da akai?
To abin da kai fa ka ce jami'a.
To.
Ka san yadda ka zo kai karatu, kai digiri, kana kai maka diploma, kana neman kai NC, kai komai zaka iya yi. To muna da fanni daban-daban. Idan mutum ya zama ya yi digiri, ya yi digiri, ya ƙara digiri, ko ba gane ba, sai dai masters, ko ba gane ba, Ya PhD.
Sai dai masters, PhD.
Kaga duka akwai a nan wurin. To na farko abin da yake sa jami'a kenan, wanda yake kaga ana sa wasa akai akai, ana so dan ɗan wasan a Najeriya, da a ce duka gidan dambe a Najeriya kullum haka yake promoting ɗin ɗan wasa, to zai zama da cewa Najeriya ba za a iya shi wata 2 ba a samu kuɗi ba.
Na'am, wato an
Mutum bai isa ba ya zo ya ce kamar ƙasar Kenya ne yanzu. Idan kana gudu a Kenya, ba yadda za a yi a ce ka shekara guda kana zama champion.
Sai an samu wanda zai yi ka saboda an ba kowa dama, saboda an ba kowa dama.
Sai an samu wanda zai Saboda an ba kowa dama, za a gani kowa dan gudu ne. To da haka ya kamata a ce a Najeriya zai zama da cewa damban da ake kowane lokaci, duk waɗannan inda ake damban, jami'o'in da ake cewa, ya kamata a ce kullum suna promoting.
Bari mu ce makarantu.
To ai makarantu ce jami'a ya sai ka san jami'a kala kala ce.
Bari mu ce Mu je makarantu.
Yawa, da a ce suna haka, su ce haɓasa, su ce kamar yadda babban jami'a take yi, da a ce kowa haka yake yi, to zai zama da cewa ɗan wasa a Najeriya ba kai suka yi wata 3 baka faɗi ba.
Eh, gaskiya, amma in ba shi ba, in zaka gina shi ma ana sa wasannin irin wannan akai akai.
Eh, to ai a sai akai a ladi bayan ladi karatu, in ka zama cewa daga ladi ladi zaka karatu.
Eh, to wannan ya danganta da irin garin da kake. Ka san da ke gari ne nan na yan kasuwa, ya danganta yau jami'ar da garin da aka bata. Na ga mai wannan magana, nan gari ne yan kasuwa, kuma zai iya kasuwanci da mai zo kan dambe. Can kuma gari ne yan boko wanda Lahadi ce ake samun. Ba ka ganin kila daga cikin wannan bambancin da yasa kila ita wannan jami'a ka san muna da part time?
A da mutuwa. Idan kuma yanzu ka shigo dan baka ce yanzu ka shigo dambe, duk wanda ya sani a yankin Abuja ya san a ce dambe ranar Ladi ne, wallahi ƙarya ne.
Yan gidan masu gidan mani suka bai Ta za mu samu wani sirri kenan.
Su suka bata. Kuma ka je ka tambayi shi ɓamɓarewa ko ka tambayi Ali Zuma. Da lokacin da ɓamɓarewa yana can tsallake inda aka yi garejin nan, kullum ba Asabar ba Ladi.
A Orange Market kenan.
Sai ka sai da a ce Ladi ta fi cika. Mu da mun ji gidan wasa akwai lokacin da a ce wani Juma'a ne, yanzu kamar ga Bature.
Wata rana. Ya danganta da
Eh, Juma'a ne. Ka gane ko ranar Ladi mu wasa dambe. To kowane gari akwai yanda yake yi ka abin nan ɗinsa. Yanzu mu nan jihar Kano, ranar Litinin, Talata, ranar Talata muna sa dambe, wanda kuma ranar Talata ɗin sai ga kamar ranar Asabar ko ranar Ladi.
A wani garin.
A nan garin da jihar Kano.
Na'am, eh, nufi da kamar Kamar Lahadin wani gari.
Ranar Talata. Ya danganta da inda ka inganta karatunka, ko malamai ko ɗalibi ne. Idan ka ce masa ranar Talata ko ranar Laraba za a fiye zafin karatu, to kowa zai zo. To duk jaraba da za a yi, ranar da za a yi ta, ka zo ka fito kai karatu. To amma ka ce kai da ranar Lahadi ba ma ka zuwa gidan dambe, dukkan su ba kowa ke zuwa gidan dambe ba ranar Lahadi ba. Har ƴan kallon sun saba, sun gane cewa ba a yin wani abin kirki sai ranar Lahadi.
Wato da za a ce za a mai da damben, su mai da shi yanda ake na Lahadin a yi shi haka, da kowane ɗan kallo kana shi ma zai bar duk abin da ke inda ya san damben ya taho wajen.
To ka ga ya ɓamɓare ko Ali Zuma, wani ya dawo jihar Kano, ni koma Abuja, ga ba za a yi ba.
Kai dai za ga mutum yanzu yana jin.
A ai ba haka ba ne, ai kai ne, kai da kake kusa da su yanzu, kake tsakanin su, ka gaya musu cewa yanzu za a yi canji, ni zan koma Abuja, Su dawo nan.
A ga A ga inda wasa za ta kaya.
A ganda ta ƙara.
Makarantar za ka canza, an samu sabon shugaba.
A tsarin makaranta za a sake mata Ta.
Mu dawo. Kai, wannan hikima haɗa wannan wasannin shine fitar da shugaba, abin nan nuna cewa wani fa ba shi kaɗai za a ta yi ba, wani ma zai iya zama shugaba, wani ma zai iya jagora.
Yanzu misali mutuwa da yanzu, ai kaga a cikin kwana 2 da ka zo jihar Kano, kaga tsofaffin yan dambe ne da baya suke motsawa.
Da suke motsa, wanda aka garci a shewa mutane suka yi kila dan bacci suka aka yi musu ba.
Ai su ma din a lokacin nan sun ɗauko kansu girman kai ne, suna ganin kamar cewa sun isa, yi muka yadda suke bi. Sai muka ɗauko na gaban. To na gaban ma da suka zo, to yanzu sun fara iya yi. Shi yasa muka so mu nuna musu cewa karatun fa daban-daban ne. Muka ce to bari mu koma waya bayan da mu tafi gaban kyau.
Kai tsaye fa in aka yi
Sai muka ɗauko bayan mu muke amfani da ita, kuma kana ganin da gidan dambe yake cika.
To in ne da nan kai tsaye masu kallo, man Bashir ɗin ya shiga magana garkuwancin da in ta bayan gida, to mu a baje ta a faifai. Garkuwancin da tun wasu 'yan watanni da suka gabata, kai farkon shekarar nan ma, an garkuwancin da ya dawo kamar kana so kamar da shi shine sarkin har yanzu. Duk da ga sarakuna, ga sarki, ga waziri da ake ganin da arewata suna da shi, ana kiran Bello na Ramadan na nan, amma ana ganin garkuwancin da zai zama ko da a gurin wada shi kai za a ka asa shi a nan, me ka ya hau kan wancan filin an fafata da shi. Me hikimar wancan na daga cikin magana da kai kenan ta cewa eh ya dawo dan mai nuna cewa dama an nuna cewa fa in fa nan din dama cin din ba
Ba a tsaro ka ci. Ai shi da kaji magana, shi professor professor ne. Kar ka ce a duk waɗancan suna Yawa, su ka san jami'a da kace jami'a, kowanne a wace makaranta akwai malaman ta ko?
da matashi. Na'am, akwai.
Akwai shugaban ta ko?
Akwai dakta, akwai Na'am.
Akwai shugaban ta ko? To nan ai wurin professor ka je, sai ka kaka wuce gona da iri. Bari ka gaya ka tambaye ni ya aka kaza din a hankali, sai in baka amsa. Amma kana gudu kana wuce mahaɗa.
To mu je.
Na farko abu da Magana, kana magana akan Garkuwar Cindo.
mana bayani.
Na farko a gaya duk gurbaɗan da yake Najeriya gabaki ɗaya, da na da da na yanzu. Na farko na daɗin, Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, Garkuwar Cindo. Ka gaya min a duniya yanzu gurma ɗori akwai wanda ya fi su?
Babu. Eh, wanda suke fito haka.
Akwai? Babu, babu. To Dogo Mai Takwasara ya koma, in ya damba sai dai koma Dambe Warriors ya koma gida. Waɗannan yaran da suka taso ba damba suke ba. Me tambaye ni hujja, ba tambaye ba ba damba suke ba.
Ne ne.
Abin da yasa damba irin na su Dogo Mai Takwasara da su Garkuwar Cindo, damba ne wanda za a yi maka yau, a yi maka gobe, a kare hakkin ɓangaren gurma ɗan ma, saboda ba wani wanda zai ce ya fito ya gagara waɗannan mutanen ba su haushi ba. Kuma ba wai irin hawa ba irin wannan ka tsakura ka gudu ba. Damba ne yau, damba ne gobe, gobe suka ba su damba za su baka dambe.
da gangan da
Amma ne yanzu wanda aka zubo, matasan da aka zubo, za ka ga mutum yau yayi damba nan, wani jiya yake a sa mai damba wai ba za ka yi damba ma sai da kuɗi.
Idan na fahimce ka ko dan kallo ya fahimce ka, dan tana gaya wa duniya cewa abin da ake wa garkuwar kusan ana yana girba sakamakon aikin da yin da ƙoƙarin.
Ba wannan ba ne, ina so ya kai ka kaji, bari in kai ka can.
To ai shi ne, ai ina so mu je ne kai A ai yanzu ai yan kallo ba
In sauri kake kuma tashi ka tafi. Ai kana magana da professor ne, ka tsaya musu yi magana da kai.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Na farko gaban waɗannan ba sa yin aikin, amma yan kallon waɗansu sun gane, wasu makafi ne.
So soyayya tare musu ido.
So soyayya tare da musu ido. Saboda me yasa? Ba da za a ce maka ya dan gurma ya taso ya yi shekara guda ko shekara 2, a ce ya samu kisa 50 ko 60 ko 30 ko 40 a shekara, ba za ka samu ba. Saboda me yasa? Ba sa damban. Sai dai yau an je nan wurin, gobe an laɓe nan wurin, ma a ganin su, saboda kuɗi ya riga ya ma mai sa na kiransu a sa musu kuɗi. To shi ne sa muka mu kuma muka ce to bari ga professor ɗauko tsohon wanda shi tsohon Tsohon hannu ne, bari a wanke shi a yi mata kwaskwarima.
hannu.
Idan aka masa kwaskwarima aka wanke shi, a nuna wa 'yan gaban cewa ƙarya suke yi, ga akwai 'yan damba a baya, in za su yi koyi su yi koyi. Shine dawo da Garkuwar Cindo da ya dawo yanzu. Kuma Garkuwar Cindo ba wai mutuwa ya ba kuma abuna, amma idan babu kuɗi to Garkuwar Cindo ba abin da zai maka, saboda ba wani suna da bai nema ba. Amma kullum kana ƙara bashi kuɗi, yana ƙara training, yana ƙara murmurewa. Yanzu aka ga ce maka ranar da ya zo ya damba da Dogon Karkara, ya zo ya dawo Kano ya buge Dogon Karkara a 50,000. Ya zo ya buge Dogon Dan Banza a 100,000. Ya zo ya buge ya zo su yi da Alasan a 200,000. Ranar Monday ya su yi dambe da Sha'aban a 200,000. Ranar Talata za su yi dambe da abin da a 200,000. To ka gaya mani yadda kuɗi suna shiga, ya fi zai ci abinci ya ƙoshi ba, ya aika gida ya yi rayuwarsa mai kyau. Kuma wallahi tallahi akwai da yawa 'yan damban da in suka ci abinci suka dawo suka murmure, ai ba tsufa suka yi ba. Kowa sani da ɗan damban da zai shekara 40 yana buga dambe, 35, irin su Audi Kila, su Martina Badiya, Sani Yaron Mamma, su Mamman Dan Sanyin da kowa ya sani za ka yi tsakiyar ƙarfin ka shekara 40. Amma za ka ga yaro dan shekara 30, dan shekara 25 ko 23, Wai ai ya gama dambansa.
Sai a ce ya mutu.
Saboda me yasa? Ya ɗauko, sun ɗauko girman kai.
Sun ɗora kansu kuma suna biyan waɗansu 'yan kallo wanda suke ziga su. Idan wasa lokaci ne, mu kanmu da muke buga wannan, muke wannan wasan, lokaci ne. Wata rana an ce mu zo wurin ma ba za mu zo ba. To lokacin da kake zamanin ka tsaya ka buga wasa yanda duk duniya kowa ya san ka, idan wani gani ce shege ne. Yanzu ai abdu wani dan dabba da ke gurma da kakaf ko ma waye da har haɓu da ai garkocin da ya nuna masa cewa shi namiji ne, kuma yayi dambe, ya ci nahi zamanin, kuma ya ci na yara.
Tambayar da yake so ma yake nan, ya kaga kamun liddan Garkuwan Cindo bayan ya dawo? Abin da ka tsammata ne ko dama tun da kai za ce ka kyauta mai tun da kai ka san abin da ke sa ka ƙara dawo?
Ai zai yi abin da ya baka.
Amma akwai sauran kallo wakin.
Ni na gaya maka cewa Duka wani wadan tashi da yake wani tsakanin kudu da arewa, ba wanda garkuwa ba zai doka ba. Saboda me yasa? Ya yi niyya.
Yawa, kuma mai zuciya yi.
Kuma mai zuciya ne, kuma wanda zai yi.
Ma da garkuwacin da mu shiga masu tasowa yanzu, an ce juma'a da take tun daga Laraba ake gane ta. A gidan jami'an nan babu wanda ba haɗa ba. Akwai masu ƙoƙari, masu grade kaza, masu grade kaza, akwai masu hawan da ka ganin cewa sai zama professor. Su waye kake hangen ganin cewa kila sun kamo hanya, kila matsala ɗaya biyu tana nema ta shiga musu rayuwa, ko kuma a wannan kau sun kamo hanya ga dangane da alamun za su koyi kamar irin wasu
A to ai a mutuwa jami'a tana da ɗalibai da yawa.
Shi yasa su
Da aka ce tana da ɗalibai da yawa, ɗalibai kuma aji aji ne. Kai ne ai kai da kake dubawa, kake haska, kake kullum kana gaba, kai ne za ka kawo sharshi akan ai wane, kana ganin cewa ai wane na ga maka.
Ramadan ya yi suna a gidan nan wanda ana ganin cewa a ɓangaren arewa ya riƙe ko da an ce Ramadan za kowa tashi tsaye. Me ne a hangen da hasashen ka da kuma ina sa Ramadan yayi wannan? Kuma Ramadan ya ɗauko irin hanya tun daga garkuwancin da shi ma a lokacin shi wannan tashin yayi na irin wannan farin jinin, wani irin hanya mu ɗauki mu shari'a akan na Ramadan?
To ai Ramadan da aka ji Ramadan, abin da yasa dole ne Ramadan yi dambe, saboda me yasa? Horon jami'a ne. Dalilin abin da yasa na gaya maka.
Eh, gidan lecturer tashi.
Ba gidan lecturer da kuma tashi, yaro ne mai biyayya wanda in ka ce mai yi kaza zai yi, in ka ce bari zai bari. Na farko Ramadan duka kada ka kaji ɓamɓarewa ya yabe shi, ya ce ya ɗauke shi jinga wata ɗaya, amma kullum sai ya yi dambe. Inda fa ake dambe daga Lahadi sai Lahadi.
Wannan
Amma shi ba kullum sai ya yi dambe. To shi da kai na gaya maka cewa me yi yau ta gobe shine dan dambe. Ai darajarsa da ƙarƙashin shi da mutuncinsa ya ja masa a duniya ake kallon sa yanzu. Har dukkan Najeriya yanzu babu dan dambe wanda yake da fans ɗin da yake da shi a da yaran zamani daga ci yau da gobe da yake baya tsoron ya waɗi ko zai waɗi ko abin da zai dambe. Shi kuma wasa wanda yake yin sa yau da gobe shine dan wasa.
To yana tambaya. A makarantar jami'a da ake ko jami'a ko kuma makarantu da ake koyar da ake horar da malamai, akan tura su yi wani koya su je wata makaranta su yi aikin gogewa, inda sai ana kiran shi teaching practice, su je su koyar don su ƙara koyan wannan abin din. Kana da wani tsari ko shi na cewa ka kusa fara ɗaukar ɗan nan, kila ka ce yanzu Sha'aban je ka Nasarawa kai mun wata ɗaya ko sati 2, saboda ka nuna musu daga jami'a kake, su kalli wasa. Sha'aban, Ramadan je ka gari kaza, dogon Messi da yake wuri kaza, ko kuma ka ce ka ɗauko irin cikin yaran yar mage ko wani yaran ka da suke cikin jami'a da suke zuwa, ko na san zuwa suke suna koma suna ƙara ko suna zuwa suna ƙara. Ka da wannan tsarin ko kuma kana ganin a'a, har sai makarantu sun fara rubuta application suna nema su ce ina son a taimake?
Ai na farko da ka faɗa, ya za a yi ka bar inda kake da karatu, kake da ilimi, kafin wancan ka je kuma za ka ce
A zan koyar da shi ilimi, a koyar da shi ilimi.
Ai ana yi.
Yawwa, to abin da yakan ɗauki
yanzu ai kaga ɓamɓarewa yana kan kirawa cikin ladabi da biya da girmama, yana son wani.
a je a Bashi darasi.
Sai a ɗauki yaron a je a tura shi.
Ya ba da darasi.
Ko ba da darasu yadda ake so, ko ba gane ba. Ali Zuma yana turowa daga nan wurin a ɗauki darasu a bashi. Ana Aminu Goje jirgi ma zai biya. A zo a ɗauki ɗan dan ba ne sati 2.
A ɗauki Goge ya je ya koyar da
goge ya koyar da dan ba su ai ba kwa ɗaukar wani alabi sai dai gogagge wanda ya goge, ko ba gane wanda ya goge kuke ɗauka, ko ba haka ba wuce makaranta kuke da tura ba nan da jami'a ta ce in kun ga mutum an horo shi dan na san yanzu kwanan za ku fara farautar garkocin nan, kwanan nan za ku fara farautar garkocin
Eh, ya danganta da irin karatun da ka cigaba da gani, saboda mun ga dai karatu muna ganin dai ɗalibi na ɗalibi ne zuwa aji kullum, yana zuwa aji kullum, ko mun ga irin yana ɗan cin jaraba, amma to ba a cewa gane gurin zuwa. Wani kira zaka ga sauran wato in dambe a janar da ka fara faɗin cewa illolin su, wani kira zaka yi da su a dunkule da kuma sauran ma masu gidajen dambe wajen inganta wasan ne zama cewa ya kai inda ake so a kai ba da kuɗi?
Ai akwai Ai tsaya ka ji, ai da kai da kanka akwai yan dambe waɗanda kana ganin sun taso za su yi wani abu kuma sun kasa. Kai ka sani, ba sai an gaya maka ba.
Ƙwarai da gaske.
Adam Huntuwa, me yasa ya kawo wannan abu na ɗin? Rashin girman kai da kuma tsakin tsayawa a nutsu. Idan ka samu dama yanzu kamar dambe Warriors ɗin nan, an ɗauke ka kana buga kamar yanzu ba professional kake bugawa, kana buga wani league ne daban wanda cewa a duniya babu ita shi.
Wanda baka tunanin ma zai zama ko zai
Mutanen zai zo ba. To me ya kamata kai a matsayin ka dan wasa? Ko ka je ka zauna inda za ka yi training. Idan kai training, ka zo kai dambe, ka zo kai training, ka zo kai dambe. Kullum kana ƙoƙarin ya za ka yi maintaining Ka yi maintaining din wannan league din da kake bugawa.
Ka inganta wasan naka.
Dan ba za ka ga sai wata ka tafi can wurin, yanzu an baka albashin ka ma ba zai kwana 3 ba, ka cinye, ka koma bara, ka koma rance. Kai ne zaka je ka zauna inda zaka je ka dinga ta neman mata da shaye-shaye, sai ka zo ka lalace. Kuma kamata yi a ce kai ɗin nan ka zauna da zaka je ka motsa jikinka, idan ana neman ka zama professional.
Ka zama tauraro kuma.
Ka zama tauraro. Duk wani ke cikin dan wurin ya zama tauraro. In ka je wuri neman ka akai, ana kula da kai. Idan ba a kula da kai, zaka iya ƙara koma gida, abin da kake samu ya ishe ka. Ba zai yi a ce samu kullun da kullun, kullun da kullun, kullun da kullun. Amma da yawa waɗansu yan wasa kana kallon su, an je an lalace, ana shaye-shaye, a je mata da wani abun nan, kuma an kira ka, kaje an baka dubu ka sa riga da wando. Ko kamata a ce idan ma a keɓe suke. Idan a Maraba kake, to kana Maraba, kana training a Maraba, kana motsa jikinka, ka zo ka yi depot. Idan a Katsina kake, ka yi depot a Katsina. Idan a Lagos kake, ka yi depot a Lagos. Idan ana so za a ce, a to shikenan, wani zo za ku yi damba da kai da wani, eh, ka taso ka hau, a biya maka jirgi ko a biya maka mota, ka zo ka buga damban ka Cikin mutunci, ka koma ka je ka cigaba da training ɗinka.
mutunci.
Abin da ya kamata a zo kenan. To amma akwai waɗansu da girman kai, suna ganin kamar Eh, mu da muka taimake su ba za ki musu ba za kallon su ko sai dai mu ce mun kalle su ba, sai dai nan gaba kana kallo sai ya kuma ya faro ya faɗo ya Hausa.
Ko rawar kai duka.
Mun san da cewa duk abin da darasin jami'a zai za ta baka, akwai sanda wadda take ajiyewa wadda za ta fi haɗe ka da ita.
Yawo. In ta so kai saman, ta so kai ƙasa.
In ta zo da sandar tana nan wurin da kayi gudu gudu, ka sa sandan nan.
Za a ɗaga ka. A bugo ka.
Sai a bugo ka kasa.
Ko kuma a ɗaga ka akan a ganka a sama.
A ganka a sama a kanta.
Ka tsaye.
Saboda me yasa? In ba a yi ma haka ba, za ka zama cewa
Baka tsakanin da Allah babu abun nan, ba tsari. Masu kallon mu, abin da za mu ɗauka kenan, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shiri na gaba sauran mutane, saboda gaskiya wato akwai maganganu da yawa ni na san cewa
Yau ba tsari. A to kai ma ka san a da mutum akwai magana, amma saboda me yasa? Ai kai ka tadda inda ka zo, inda ilimin yake ka zo. Da ina kallon kana dan shu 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 kana jinawa, kana jinawa, ba za ka samu abin da kake so ba ko ba.
Ina Alhamdulillah, daɗin da shi ne cewa dan kallo duk inda kake, dan wasa zai tashi daga jami'a ya je ya same ka. Dan ta yawan alƙawarin cewa idan za a yi maka dan wasa ya je dan muku ya dan nuna muku, ya kantar da ku, ya dawo, ya ƙara dawowa jami'a take. Da wannan admission din yana Eh.
Ba ko kuɗi. Ba ko kuɗi.
To dama mana ai.
A to ai akwai wani haka ji ai ai akwai wanda za a ce wai mai gidan wani ne, mai gidan Shaban, eh, mai gida ka, mai gida ne, ni ne mai gidan kaza ne, je ka.
wanda kawai dai ta
Mu ba da wannan ba. Ko shi mai gidan zai kira ka ya gaya maka, ka gaya mana, ba za mu hana ka tafiya ba, saboda dan wasa na wuri ɗaya ba dan wasa ba ne. Dole sai kana mubi, amma an bisa ka je mubi din da daraja.
Daraja. Saboda Dama ai in ana ganin ka arha ka zama a banza banza.
Da mutunci. Ai ba zai ba ma ce ka zauna kullum da kullum a kana nan a Yawa, je a same ka, je in akwai daraja da wurin kwanciya da wurin abun nan, kai ma kana dan ji da kanka, kana dan kala kanka yana kala fashewa, to lokacin zaka yi abun.
Ka same ka cikin sauƙi da.
To amma wai an ce a Adamu to ya kira na wanzo wani abu, wani mun bai da shi ba.
Ba za a ba mu shi ma dan.
Ba za mu da shi, amma gaya masa yanzu, ka gaya mana muna son wani je kwana kaza.
Tsari yawa.
Ba kuɗi za mu tambaye ka ba, baka da abin da zaka ba, muna da su, muna da abin da jami'a jami'a ce, eh, amma
Kafin kallon mu kasance da kuma ke gaba na masu lafiya.
Na kalibe nduna cikin maza ka saka.
Alhaji mai mala
Da